Shuɗewar wanzazziyar alaƙar zukata biyu tarihi ne da ba a taɓa mantawa da shi a duniyar masoya. A duk sanda ƙarfin gamayya ya yi kusanci da hasken annuri, yanayin zukata biyu sauya yake zuwa dawwammamen farin ciki. Za su kasance jigon juna wajen yi wa juna misalan farin ciki a kowane lokaci. A sa'ilin suke mallaka juna zukatansu bisa yaƙinin kasancewa a tare har zuwa bayan rai. Kwarai hakan tabbataccen yaƙini ne ga masoyan da mayan giyar soyayya ta kau da kwalensu zuwa manta da zanen ƙaddararsu. Tun a ƙarnin yarinta muka kasance tare da juna da ni da ke. Mun kasance ababar kwatance a cikin al'umma sabili da yadda muke ɗaukan kam kamar yan uwan juna. Tare muke zuwa makaranta da ni da ke, hasali tare muke dawowa. Tare muke yin wasa kuma tare muke cin abinci. Matuƙar baki zo gidanmu ba, to ni dole ne zan zo gidanku. In har za ki bayyana a wani sansani, to tabbas tare za a gan mu. Kwatankwacin zara da wata shine ainihin misalin kusancin da ke tsakanina da ke. Bayan shekaru 15 da ni da ke muka girma, a wannan matakin ne yanayin shauƙi ya fara ziyartar zukatanmu. A sa'ilin ne ƙarfin alaƙarmu ta ruɓanya fiye da yadda muke a yarinta. Kasancewa muna jin wata halitta tana zagaye a zukatanmu tana watsa mana shauƙi. A nan ne muka fara ganewa mun harbu da matsananciyar soyayyar juna. A nan ne muka fahimci cewa tsananin so ne yake sanya mu kewar juna a duk sanda muka ba tazara wa juna. Na gane cewa soyayya da shakuwa ita ce makasudin ƙarfin alaƙata da ke. A lokacin da muka fara ƙawata duniyar soyayyarmu da ni da ke, a sa'ilin mutuwa ta miki gaggawa. Na ɗauka cewa tare da ke za mu yi rayuwa har abada. Na ɗauka cewa yadda muke a tare, ko da mutuwa tare za ta ɗauke mu da ni da ke. Gashi yanzu ta ɗauke ki ta bar ni cikin mafi girman kaɗaici a cikin wannan rayuwar. Ji nake kamar a mafarki a ce kin tafi kushewa kin bar ni a wannan duniyar. Gashi yanzu da ni ne za a raka ki makwancinki. A da kan cewa na raka ki zuwa unguwa, muna tafiya muna hira. Amma wannan rakiyar ba rakiya ba ne wanda za mu tafi muna hira. Rakiya ne da zan miki da mun rabu har abada. Ko da zan miki magana, na sani cewa kunnuwanki za su ji, amma bakinki ko da ya min magana, kunnuwana ba za su ji hakan ba. Kasancewa ruhinki baya tare da gangan jikinki. A lokacin da yake raye, kin taɓa faɗa min cewa idan muka tsufa ke ce za ki na riƙe min sanda. Amma yadda muka tsara mafarkan rayuwarmu ya yi saɓani da ainihin ƙaddararmu. Da a ce wani bawa yakan iya ɗauke wa ɗan uwansa mutuwa, da tabbas zan ɗauki mutuwarki. Na tabbata cewa ba kya buƙatar komai a gare ni a yanzu, face na kasance ɗaya daga cikin masu roƙa miki rahama a wajen mahaliccinmu. Mutuwa sanadi daga naku Abdul Namz.